اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta Juma'a, 27 ga watan 7, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 16 ga watan 1, miladiya ta aihuwan Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karatu a wannan masallaci mai albarka wanda aka fi sani da Masjidu Adam, wanda ke ƙarƙashin kulawan Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna a wani babban birni ta Lafiyar kwatan jihar Nasarawa. Don rana irin ta yau muna karanta wannan littafi mai albarka, littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shiga bartawa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. A satin da ya gabata mun ƙara shi babi na 270, wanda insha Allah yau za mu tashi babi na 271. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga faɗin abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala ce babun nahi ani tajassusi wa tasammu'i li kalamin man yuqra'u istima'ihi. Babin da malam zai karantar da mu hani da aka hana musulmi game da bincike na sharri da sauraron maganan da ba a sanya saurara. A matsayinka na musulmi ba a son ka ringa bincike ma ɗan uwanka, bincike na kana bibiyansa kaga kuskuren da zai aikata. A kullum ka mazutan alkhairi, in yayi kuskure kuma sai ka yi masa nasiha yadda zai gyara kuskure in ya shafe shi kansa. In ya shafi al'umma ne kuma yana raye, ka same shi kai da shi ka yi masa nasiha domin ya gyara. In kuma ya rasu ne, to sai ka faɗa mutane abin da wane ya tafi a kai ɗin nan fa kuskure ne, saboda ya saba wa karantar manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma dan ka ce wane yayi kuskure ba ka aibata shi ba ne. Ai manzo Allah ma ce kullu bani adamu lil khata, dukan yan adam masu kuskure ne, wa khairul khata'ina at-tawwabun, mafi alkhairin masu kuskure shine wanda in sun fahimci sun yi kuskure za su tuba. To ashe dan na ce wani a cikin littafinsa ya yi kuskure kaza, Saboda ya saba ma hadisi kaza, ba na aibata shi ba ne, ba na zage shi ba ne. Hasali ma dai samu lada ɗaya. Manzo Allah ce idza ijtahada al-mujtahidu fa asaba falahu ajran. Manzo Allah ce idan mai ijtihadi yayi ijtihadi ya dace, yana da lada biyu, in ya kuskure kuma yana da lada ɗaya. Kaga shi in ka ce wane yayi kuskure saboda dalili kaza, dalili kaza, ba zagin sa kai ba. Ina fata mun fahimta, ba wanda ya fi ƙarfin ya kuskure. Allah ya sa mu dace. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗa a cikin suratul Hujurat, Allah ce wala tajassasu, kar ku ringa bincike na sharri ma 'yan uwanku. Kai kana son ka ga kuskuren shi, wani ma ba fa yayi kuskuren ba ne, a da editing din maganarsa ne, sai a cire wani abu daga cikin maganarsa sai a sa masa wani abu daban. To Allah subhanahu wataala ya hana bincike na sharri. Manzo Allah ya ce zannu bil mu'minina khaira, ka ringa zaton alkhairi mai yan uwanka mu'minai. Kar ka zama kai kana bibiyan shi ya shekara 8, 10, wani shekara 20, wani sama da haka, yana faɗan alkhairi. In ya yi kuskure ɗaya ko kuskure biyu, to yanzu ya zama kafin aibata. Wannan kuskure ne a ce mutum ya kai shekara 20 yana faɗan alkhairi, amma ai ko kuskure 100 ya yi, ai ba da aibata shi ba, sai a ba shi uzuri. Amma da daman mu da a ga musamman kana bibiyan social media, daga ana jiran wani ko kuskuren wasali ne kawai da ya ta kan wasa ce ba ga malaman ba, wai su ne malaman, bayi da nahawu, bayi da kaza, bayi da kaza, kuma ya jima yana aikin alkhairi, amma an same shi da kuskure ɗaya kuma an yada. Kuma da a iya masa bayani ya gyara kuskuren, kuma an ƙi a yi, dama ana jiran ne ya yi a aibata shi. Wannan kuskure ne. Mutum zai iya barin ladansa irin wa'annan abubuwa ɗin, bi ma'ana ya yi asarar ayyukan da na alkhairi. Kar ka zan mai bibiyan mutane. In ka zan mai bibiyan mutane, Allah zai tozarta ka ko a farfajiyar gidanka ne. A wani ayan Allah subhanahu wata'ala ya ce wallazina yuzuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad tamalu buhtanan wa ithman mubina. Allah subhanahu wata'ala ya ce wayanda suke cutar da mumine maza da muminai mata ba tare da sun aikata abin da ya kamata a faɗi da cutar da su ɗin ba, Allah ce to sun ɗauki ƙarya sun sa ma kansu da kuma laifi mai girma wanda yake a fili laifin. Mutum bai faɗi magana ba ka ce ya faɗi magana saboda ba tare da ƙungiyanka ko ba tare da ɗariƙanka, sai ka ga cewa shi ɗin nan duk abin da zai faɗi ba alkhairi ba ne. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. In mutum ya faɗi alkhairi ko ba ta da kai a ƙungiyance, to ka ce alkhairi ya faɗi. In ya faɗi kuma abin da ba alkhairi ba ne, ko yana tare da kai ne, ka ce wane ya faɗi magana ya yi kuskure. Wannan shi ne adalci. Akwai wanda ya kamata mu yi ƙiyayya da shi, mu yi gaba da shi, wanda in mun yi ma da mu samu lada, ba shaidan ba ne? Allah subhanahu wataala ce shaidan maƙiyanku ne, ku riƙe shi maƙiyi. Ashe riƙe shaidan a matsayin maƙiyi ma ibada ne, ko da ka samu lada, tunda Allah ya ce a riƙe shi maƙiyi, amma ya faɗi gaskiya fa manzo Allah ce gaskiya ya faɗi, amma shi maƙaryaci ne, amma shi maƙaryaci ne. Amma da dama daga musamman mu wanda muke zaune a Najeriya, in wanda yake tare da kai ne ya faɗa abu kuskure, ba za ka ce kuskure ba ne, za ka yi mata maganganun ƙarya domin ka kare shi. In ba wanda yake tare da kai ba ne kuma, idan ya faɗi ba daidai ba, in ya faɗi ba daidai ba za ka yaɗa, in ya faɗi daidai kuma za ka ɓoye. Ai mun sha buga misali, ko da akan ɗora hannun dama akan nagu a sallah a shekarun baya, suwa yake aibata su?
Ka ce man 'yan ɗariƙu, 'yan ɗariƙan Tijjaniya, ko sunan da ake aibata za ke ce 'yan ƙabalu. Alhali kuma su ne suka dace da karantarwar manzan Allah, ɗora hannun dama akan nagun ko? Da muka yi bincike ya tabbata manzan Allah ya ce a ɗora. In mun bi ba 'yan ɗariƙa muka bi, manzan Allah muka bi. Allah ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar sabanin da yake tsakaninku da wasu kuce ba za ku musu adalci ba. In dan ɗariƙa ya faɗi gaskiya ka ce gaskiya faɗi, amma shi ɗan ɗariƙa ne. In ɗan izala ya faɗi gaskiya ka ce ɗan izala ya faɗi gaskiya, amma shi ya faɗi gaskiya, amma shi ɗan izala ne. Kaga an zauna lafiya. Amma sai zama gaskiyar ma muna gefe. In na wani ya faɗi gaskiya to shine gaskiya, in ba na ba ne ya faɗi gaskiya to ba gaskiya ba ne. Wannan siffofi ne na Yahudawa, ba siffofin musulmai ba ne. Kowaye in ya faɗi gaskiya, ba ruwanka a wani ƙungiya yake, ba ruwanka a wani ɗariƙa yake, manzan Allah ya faɗi shikenan. In ka bi ba shi ka bi, manzan Allah ka bi. Inda da ka bi manzan Allah ka mutu ba kai kowane ƙungiya ba, ka mutu ba kai kowane ɗariƙa ba, wallahi kai ɗan aljanna ne. Eh, in akwai wanda ya isa kuma ya ce in mutum bai bi manzan Allah ba yi wata ƙungiya da je aljanna ya faɗi. Akwai wanda ya isa ya kirmi shaida na sai faɗi haka? Ko ba ka yi kowace ƙungiya ba ka yi kowace ɗariƙa ba, in dai ka bi manzan Allah kai ɗan aljanna ne. Wannan shine gaskiyar magana. Kar mu zama malamai suna yawo da hankalinmu, ce gaskiya ne amma sai a ce to amma faɗan izala ne ka ya tara. A ana ce da ya faɗi gaskiya to shi kenan, ya faɗi ƙarya faɗa min ya faɗi ƙarya, shan saba masa a wannan gurin. Shaidan ma ya faɗi gaskiya, manzo Allah ce gaskiya ya faɗa maka Abu Huraira, amma shi makaryaci ne. Ba shi kenan an huta ba? Shi kenan an huta. Kuma yaya ake gane mutum ya faɗi gaskiya? Shine idan akan wani hukunci ne ya faɗi abin da manzon Allah ya faɗi akan hukuncin. Shine manzon Allah kuma ba malamin wata ƙungiya ba ne, ba malamin wata ɗariƙa ba ne. Manzon Allah malamin duniya ne baki ɗaya. Malamin duniya ne baki ɗaya. In ka ce manzon Allah malamin wata ƙungiya ne zalla banda wata ƙungiya, ko malamin wata ɗariƙa ne banda wata ɗariƙan, ai ka tsoke wa manzon Allah aikin da Allah ya bashi. Manzon Allah ba Allah ya ce masa qul ka ce musu ya ayyuhan nasu inni rasulullah ilaikum jami'an. Ai ka ce manzon Allah ne wani ƙungiya ne ko wani ɗariƙa, ka tsoke wa manzon Allah aiki, ka rage wa manzon Allah daraja. Manzon Allah shi ma dukkan duniya ne aka aiko. Manzon Allah ce la farda li arabiyyin wala li ajamin illa bituka. Manzon Allah ce babu wani bakin fata ko barin fata ko jan fata ko wani iri da ya ji kira na bai amsa ba, face shi ya tsinci kansa dan wuta ne. Da haka mu zama wayayyu. In mutum ya faɗa maka magana ka ce ina annabi ya ce. In ya ce maka annabi ya faɗi kuma ya tabbata ya faɗi, hadisi ingantacce, to magana ya ƙare. In ayan alkur'ani ya jawo maka cewa wa irin manzo Allah irin wannan fassaran ka, in ya ce a'a fassaran ka, sai ka ce to ai kai baka gani, ganin ka takaitacce ne, iyakacin sa lafiya. Shi manzon Allah duniya gaba ɗaya Allah ya gwada masa. Manzon Allah ce Allah ya gwada mun mahudan rana da mafaɗan rana, Allah ya mun alƙawari mulkin ka sai ya kai yanda rana ke fitowa da yanda rana ke faɗuwa. Ashe idan aka ce mana abu dalili manzo Allah ya faɗi, to magana ya ƙare, shi kenan. Allah ya sa mu dace. Hadisi na farko a cikin babin, wa ana Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, an karbo hadisi da gurin Abu Hurairah, Allah shi ƙara masa ya dace, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi ce iyyakum wazzan fa inna zanna akdhabul hadith. Manzo Allah ce ina gargaɗin ku da zato, zaton da baka tabbatar ba. Manzo Allah ya ce fa inna zanna, zato, akdhabul hadith, shine mafi kaiwa matuƙa na ƙaryan magana. Eh, ai ina zaton kaza ne, ai ina zaton kaza ne, ai tun da ka gan shi ya fito lungu 12 daren nan ba mamaki ya je wani aika aika ne, ai tun da ka gan shi da tirikwata da jallabiya ai kaza ne. Wannan mummunan zato ne. Amma zaton da ya halasta shi ne ka gan shi ya fito yana da wani nan ina kake to ya fito, a ina ganin ya fito masallaci ne.
Ba maki an yi karatu ne, an tsawaita karatun, yanzu ƙarfe 8 ka gan shi. Amma kana ganin cewa malamanmu ne, ka bar su kawai. Hala bi dare. A wannan kuskure ne, kuma da damar mu damu ga irin wannan zaton muna yi. Ko mummunan zaton ma wa malamai. Mummunan zaton ma wa malamai. Wani malami muna tare da shi a nan garin. Wani babban soja ya zo rufe tafsiri, ya kai matsayi a lokacin ma ya kai matsayin birgediya. To ya zo rufe tafsiri, da ya zo rufe tafsiri sai ya ja malaman da muke tare da su, wasu malamai guda biyu, sai ya ja su gefe. Suka yi magana, suka yi magana, sai ya ce ma ADC ɗinsa mai tsayuwa a bayan shi, wannan dai buɗe ko inda ya shiga dai buɗe masa ƙofar mota. Sai ya ce masa, ka je ka ɗauko daga wani leda a gaban motar nan ka ba su. Yana miƙa wa malamin na shi kenan, masallaci da aka sallama magariba ya rikice. Cewa wani ya ce an ba shi miliyan 2 ne, wani ya ce an ba su miliyan 3 ne. A'a, shi kenan har magana ya kai kunnensu. Yanzu ka ce kai da ka ce an ba da miliyan kaza, zo, wa ya faɗa maka? Ya ce wani ne aka kira shi. Sai aka kira wanda ya ba da abun. Ya ce, oga, kai ne ya ce ka ɗauko wannan abun ka kawo ko? Ka ɗauko me ya ce maka ɗauko? Ce dabino ne mudu ɗaya sai ya ce a baku. In banda musuluncinmu ne ina za ka ga wannan? In banda musuluncinmu ne ina ga wannan? Kuma yawanci ɗabi'un me yake? Inda wanda ya zo da babban mota ya kira wani limami su shiga cikin mota su ta da wanda ce, kai ka ga abin da ya bashi kuwa? A gurin musulman mu kenan da ga yau. Wani ma koda ya ga an baka ne ba abin da ya ce, hala an bashi taimakon masallaci ne. Duk zato na ƙarya. Ina ga zato na ƙarya. Kuma mummunan zata ma shine a rinƙa yi wa malamai. Daga lokacin da aka zubar wa malamai da mutunci, to su waye masu mutunci? A faɗa mun su waye masu mutunci? Yanzu malamai ne suka rage, ko ba malamai ba suka rage? 'Yan siyasa da daman ba masu mutunci ba ne mafiya yawan, sai 'yan kaɗan. Sarakuna su ma haka, ba su da kima idanun mutane. Wa'inda suke ci a yi a yi su ne malamai. To yanzu an ɗauki hanyar da za a zubar mutunci wa malamai. Sai ga wani ɗan siyasa ya ɗauki malami kawai ya yi, ya tafi da shi, kawai ba ba shi komai ba. To yanzu wanda suke masallaci me za su rinka harara? An ba wa malam ya ba wa masallaci. Da ka rinka jin zargi daban-daban. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. In ba za ka iya haƙura ba, zo ka tambaye malami, ka ce, da na ganka da sabon waya, a ina ka same ta? Ai wani ya taɓa yi masa na Umar haka. Sai na Umar yana huɗuba ya ce, ku ji abin da na faɗa muku, ku bi. Sai wani ya ce, ba da mu ji ba, ba da mu bi ba. Sai me ya faru? Ya ce, wannan rigan da ka saka, yaya ka same ta? Sai na Umar ya dakatar da huɗuba, ya kira Abdullahi dan Umar ɗan shi. Sai ya ce, yi musu bayani. Sai ya ce, an je yaƙi kaza ne, da aka samo ganima da aka raba, sai aka bani wannan riga a matsayin ganima. Sai na ba wa babana, sai na Umar ya rinka sawa ranar Juma'a. Sai na Umar ya ce, kaji? Ce eh. Sai ce, to yanzu da aji da abi. Tun ba a da kenan, ba a yanzu ba. Ba a yanzu ba, yanda kowa idanunsa yana kan malamai ne. Kowa shi ne ɗauki mummunan magana ya faɗa wa malami. Mutumin da zai jagorance ka sallah, in an yi maka mutuwa, ya yi sallah. In matsala ya same ka da matanka, ya zo ya daidaita. In da ka yi auren yanka, ya ɗaura maka aure, shi ne ba ganinsa da mutunci. In ba a musulunci namu irin namu na yau ba, a ina za ka ga wannan? In a ina za ka ga wannan? Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, zato bayi da amfani. Sai manzo Allah ce, wala tahassasu, kar ku rinka hasada ma junanku. Wane ya samu abu, alhamdulillah, Allah ya taya shi riko.
Allah ya sa ya samu wanda ya fi shi, amma ya samu kana masa hasada. Ya sa sabon takalmi ka ce ba sabon ba, hasadan ya gagara ɓuya har ya fito fili. Kuma abin da zai baka abin mamaki, yau hasadan yana na a cikin musulmi, yana na a cikin musulmi da yawa. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Manzo Allah ba mun karanta a babin baya na haramcin hasada, ko manzo Allah ce hasada yana cin kyakkyawan aiki kamar yadda wuta ke cin kirare. Bi ma'ana idan kana yin hasada, ranar tashin alkiyama da ka wayi gari ayyukanka babu su. To da kanka yi hasadan ayyukanka, me kai ga hasada? Ko ka fa yi hasadan, abin da Allah ya kaddara maka shi da ka samu, ko baka yi ba, abin da Allah ya kaddara maka shi da ka samu. To sai yaya? Sai yaya? Hasadanka me dai ƙara, me dai rage? Allah ya samu dace. Sai manzo Allah ce wala tajassasu, kar ku rinka binciken shari ma junanku. Wala tanafasu, kar ku rinka gasa da junanku, wane ya kaza ni ma sai na yi kaza, ko hada ƙarya da ƙarya. Ce wani kamar shi tunda ya sayi waya na 200,000, to ni ma sai na sayi na 200,000. Kuma wannan hanya ne na me? Na hasada. Sai ka ga me, tun da kai baka samu ikon saya ba, sai ka ga in ka san yadda da ka yi ka tsoma wayan a ruwa ma ya lalace, kasance shi bai da shi da ka yi. To me yake kawo hasada? Me yake kawo hasada ne? Ba ku sa abin da yake kawo hasada ba? Na? Shi ma na gaskiya mun ba shi mane babban. Rashin alkhairi, rashin kyautatawa. Mutum ne kana tare da shi, makwabcinka ne, ya sani ka wuni ba ya abinci a gidanka ba, ba a ɗora tuwo ba, garin kwaki aka yi, amma shi yansa sun yi buroshin da cinyan kaza sun je wa maka rariya ka gani. Amma idan kana kyautata wa mutum, hasada na raguwa. Hasada, manzo Allah ce jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilayha, an halicci zuciya, jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilayha, an halicci zuciya akan san wanda yake kyautata mata. Akan san wanda yake kyautata mata. In kana so ka yi maganin hasada mafiya yawa shine kasance kana yin alkhairi. Kana da dan uwa bayi da hali, kai yanzu ka yi masa, ka kyautata mushi. Malam Idris Abdulaziz, Allah ji kansa, Allah shi masa rahama. Shi Malam Idris, ka'idan da ya sa ma kansa a shekaru 5 baya, shi ya fitar da zakka miliyan 1 ke ba mutum ɗaya, miliyan 1, miliyan 1. Malam shahidinmu shi ne ya zo masallaci a shekarar da ya fitar da zakkansa, ana gashi kafin lockdown na corona, ya fitar da zakka, sai ya zo ya samu wani a masallaci, sai ya ce wani da Allah jira ni, sai je dunkulo miliyan 1 leda sai ya miƙa mushi. Wannan dama ya zo a tsohuwar roba roba ne, sai ya duba wani daga cikin almajiran da ba da mashin, ce da Allah zo ka raka ni gida. Da ya raka shi gida, sai ya fito masa da takaddan bashin da kuma ce kai ma rabanka kenan. Kaga me? Alki ya samu alkhairi, shi ma ya alkhairi, amma kai ka samu alkhairi ka ja bakin ka yi shiru, iyalin ka ba san ka samu alkhairi ba. Ka ce kuma ba za ka iya samun matsala a gurin 'ya'yanka ba, ka ce ba za ka samu matsala a gurin matanka ba. Ai kai ma'aikacin gwamnati ne, in so samu ne, inda hali, in kana ɗaukar albashi ne a ce naira 200,000 ko 250,000, in so samu ne a ce in ka ɗauki albashin matanka mai kama da 10,000, ce mun ɗauki albashi ba gashi. In kai ɗan kasuwa ne, ka samu wani riba, matanka tana da shi, sai ka ga me hasada yana ne yana raguwa tsakanin 'yan'uwanka, tsakanin iyalanka, tsakanin 'ya'yanka. Amma kai ba san samun ka ba, sai kukanka ne suka sani. Wannan kuskure ne a karantarwa addinin musulunci. Yana ga cikin abin da yake rage hasada shine alkhairi. In kana alkhairi da ga hasada yana maka Sauki. Wani malami ya taɓa ba mu labari a wannan masallacin. Wani bawan Allah ne, duk lokacin da kidnapper suka zo ɗaukan shi, sai ya rasa rayuka, saboda yana yin alkhairi ne wa mutane sosai ɗin gaske. Mutane kuma sun yadda cewa sai dai su su rasa rayuwarsu akan Alhaji ya rasa rayuwar shi. Me ya kawo haka? Alkhairi. A matsayinka na musulmi, Manzon Allah mutum ne mai alkhairi. Sai ya sa Manzon Allah ma ya rasu a ɗakin Aisha babu rabin mudu na hatsi. Saboda shi Manzon Allah sallallahu alaihi in yana da shi bayarwa ke, Manzon Allah baya ajiyewa. In ma Manzon Allah bayi da shi, ka zo da buƙata, Manzon Allah zai karɓo aro ya baka, in ya samu ya biya, ba kai ka biya ba. Sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan ɗabi'u ne na Manzon Allah. Allah ya ce mana: laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Allah subhanahu wataala ce Manzon Allah yana da ɗabi'u masu kyau wanda da ku yi koyi da shi. Allah ya biye shi, ce lalle kai manzon Allah, manzon Allah ne kai, manzon Allah mutum ne mai ɗabi'u masu kyau. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Amma a matsayinka na Ahlus sunna kai marowaci, dan uwanka bai da lafiya baka taimaka mushi ba, ɗanka ya cike cikin damuwa baka taimaka mushi ba, ka ce kai Ahlus sunna ne, ina sunna yake? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: wala tahasadu, kar ku yi hasada ma junanku. Wace wala tahasasu, kar ku yi bincike ma na alkhairi ma junanku in ba an sa ku ba ne. Kamar yanda Annabi Yaqub ya faɗa ma 'ya'yansu je su binciki halin da Annabi Yusuf ya shiga ciki. Fasa fata hasasu ko min amri Yusuf wala tayasu min rauhillah. Ku je ku binciki halin da Annabi Yusuf yake. Tahassus shine bincike na alkhairi, tajassusi kuma me? Bincike na sharri. To bincike na alkhairin ma ba so ka yin ba ya zama dole ba. Kai kana bincikansa me yake yi ne kai, ai yana siya wa gidansa menene? A ba ruwanka, ba ruwanka. In ka ga ka irin wannan binciken, to an zo ne yana neman aure, aka ce ka ba da labarin yayi ɗabi'unsa yake. E, in yana da mata ne, ka san sha'anin gidansa yadda yake zama da matansa, sai ka fara inda ƙyar da ƙyar yake ciyar da matansa guda, aka ce to ba matansa ɗaya ma da ƙyar da ƙyar yake ciyarwa, kar ya auri ƴar ku ba da halin da zai ce da zai jefa da cikin damuwa. Don da damar mu muna samun wannan damuwa, da ga mutum da ƙyar yake ciyar da matansa ɗaya, amma inda yau ne samu zakkan ₦500,000, to kaji gobe ana guda, in ya ƙare kuma a shiga damuwa. To an tambaye ka irin wannan, an zo neman aure, an tambaye ka halin wannan, to ka faɗa abin da ka sani tsakani da Allah. Shi kuma wanda aka faɗa masa kar ya je ya ba da labari, domin dai haddasa wani rigima. Sai manzo Allah ce: wala tabagadu, kar ku rinka kin junanku. A matsayinka na musulmi, kar ka ki dan uwanka musulmi. Ko ya faɗa maka abin da ya bata maka rai na shanye shanye. In ka fahimci yanzu shi ga halinsa, mutum ne mai niyan walakanta mutane, shi damuwarsa ya tozarta mutane, to kai tun da yanzu ya maka so ɗaya, to shi kenan yanzu mu'amalan da za ka yi da shi, assalamu alaikum, assalamu alaikum, shi kenan. Wani mu'amala ka sake masa fuska har ya zo ya walakanta ka, an wuce wannan gurin. Dan manzo Allah ce: la yundagul mu'minu fi hujr wahidin marratayn. Ba a cutan mumini a rami ɗaya so biyu. Ba wai ka ɗauke masa ga magana ba ne, a tsakaninka da ya kasance menene, akwai sallama, akwai mutuntawa, amma ka sake da shi ka ba shi daman da zai ci maka mutunci. A tun da yanzu ya ci maka mutunci, ka fahimci ga ɗabi'ansa, to yanzu shi kenan. Amma kar ka yadda a matsayinka na musulmi a ce ka ajiye wani a ranka. Mun karanta hadisin baya, wani sahabin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo majalisi, da ya tashi sai Manzon Allah ya ce: wani ɗan aljanna ne. To shi bai ji lokacin da manzon Allah yake faɗi ba. Sai wanda suke gurin, sai wani yana bibiyan sai yana iya duk aikin da yake shi yana yi. A sai kai masa ziyara, ce: yau na kawo maka ziyara ne na kwana 2. Ya ga da daddare irin sallan da yake, shi ma sallan daren haka yake yi. Da ya gama kwana 2 sai ya ce: abin da ya sa na kawo maka ziyara, rana kaza da ka zo majalisin Manzon Allah, Manzon Allah ce kai dan aljanna ne, amma na bibi ayyukanka, na ga duk ayyukan da kake muna yi.
Ko akwai wani aikin da kake yi ne wanda mu ba mu sani ba? Sai ce to ni dai ina da wani ɗabi'a guda ɗaya, ban san ko da shi ba ne na samu aljanna. Sai ce ni duk abin da ɗan uwana musulmi ya mun, to ban taɓa kwana da jin haushinsa a raina ba. Da aka zo aka ba da labarin manzo Allah, manzo Allah ce da wannan ne Allah ya bashi aljanna. To balantana kai kuma ce kai Ahlus sunna, kai Ahlus sunna. A ya kasance yanzu da aka ɓaci ranka, amma ka manta wani lokaci, amma ka abun ɓacin rai, to yanzu da a gani, yanzu da aka gwada cewa wannan abun bai da daɗi, amma wani lokaci shikenan ya tafi. Amma musulmi a yau da aka ga wani musulmi da aka masa sallama, wasu saboda matsala ya faru da kai da shi, sai ya ɗauke kai. Wani ma ne ce kai tsakaninka da shi sai dai kwaɗo a yau mu tagabu ne. Wani ma ne ce in shi in sai ya maka magana ne dai je aljanna, ya hakura wanda ya shiga wuta wai. Ka so ne bai san wuta ba, bai san Allah ba, bai san Allah ba. Wannan kuskure ne a ce a environment ɗin musulmi ana samun musulmi ya gaba da ɗan uwansa, ƙiyayya a fili, har a ɗauki wasu kwanaki bayi masa magana, in ma ya masa sallama dai kaura kansa. Wannan ba ƙaramin kuskure ba, ya kamata mu gyara. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Sai manzo Allah tsami ci Allah tabbata gare shi ce wala tadabaru, ba dai daga masa kai ba, ba dai juya masa baya ba. Manzo Allah ce wa kunu ibadallahi ikhwana, bayin Allah su kasance ƴan uwanku. Manzon Allah ce kama amarakum, kamar yadda aka umurce ku, al muslim akhul muslim. Manzo Allah ce musulmi fa dan uwan musulmi ne. Manzo Allah bai tsaya nan bai ce la yazlimuhu, ba dai zalunce shi ba, ba dai zalunce shi ba, kowane irin nau'i na zalunci. Ba dai sanya masa harajin da zai fi ƙarfin shi ba, gwamna ne, ciyaman ne, ko ma wane ne, ba dai takura shi ba, duk wani nau'i na zalunci ba dai mushi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yahziluhu, ba zai tabar da shi ba. Manzon Allah ce wala yahqiruhu, ba zai walakanta shi ba, ba zai kaskantar da shi ba. Magana na kaskanci ba zai yi mushi ba, alama na kaskanci ba zai kaskantar da shi ba. Akwai magana na kaskantar da mutum, akwai kallo na kaskantar da mutum. Ya zo ya maka sallama, ka mika masa hannu, maka kalle sama da ƙasa. To ai Bahaushe ma ce akwai kallon taro biyu uku sisi ko akwai kallon taro biyu uku ahu, akwai kallon hadirin kaji ko duk wayannan kallo ne na wulakanta mutane, kuma duk Bahaushe yana yin su. In ya raina maka kana miƙa masa hannun kamar ba dai miƙa maka, musulmi ya miƙa maka hannu kaki wani matsayi kaɗale wanda manzon Allah ya ce musulmi in suka haɗa hannunsu da ɗan uwansa musulmi suka yi musaba kenan, kafin su raba Allah ya gafarta musu laifukansu. Amma kai kana ganin wai ka tumbatsa, ka samu wani kuɗi, shi dan talaka ne, ba za ka gaisa da shi ba. Mu duba mu ga manzon Allah ba a duniya gaba ɗaya ba hannun da ya kai na manzon Allah. Da duk ko me Abdullahi dan Abba zai ce muna iya gane manzon Allah ya shafa kan yaro, rannan kan yaron da ya wuni yana ƙanshi. Ba hau manzon Allah ya shafa turare a nan zama ne, haka Allah ya halicci hannu, haka ya kera hannu. Amma manzon Allah ya zo ga Sa'ad bin Mu'az yana tsaye, manzon Allah ya masa sallama, manzon Allah ya mika masa hannu. Sa'ad bin Mu'az ya mai da hannunsa ta baya, saboda Sa'ad bin Mu'az yana irin aiki na wahala na faskare da sauransu, hannunsa ya kanta. Shi kuma yana ganin idan ya yi hannu da manzon Allah kamar dai cutar da manzon Allah. Sai manzon Allah ce ya Sa'ad dume daka, ya Sa'ad miƙo hannunka mu gaisa. Sa'ad ya miƙo hannunsa suka gaisa da manzon Allah. Manzon Allah ya masa addu'an wannan hannun wuta ba zai taɓa ta ba. To kai ma ka sani ko miƙa maka hannun da aka yi din ka gaisa, Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa ba za ku shiga wuta ba. Kuma wannan matsalolin yana gurin sarakuna. Kai wasu ma ba sarakuna ba ne, wani mai anguwa ne ma kawai. In ka mika masa hannu zai mai da hannunsa ba, wai shi mai anguwa ne. Wai shi mai anguwa ne wanda bai wuce ka ciccifa mishi mari ka yi gaba babinka. Amma ya taki sunan manzo Allah, wai shi ya kai wani matsayin da in ka mika masa hannu ma ba zai amsa ba.
Kuma musulmi ba, umarnin manzo Allah ya take. Ya sani a matsayinsa na mai anguwa, ko a matsayinsa na sarki, ko a matsayinsa na honorable, ko ma na wane ne, suna gaisawa, Allah ya gafarta musu zunubansa, ya je aljanna, me ya asara? Manzo Allah ne bai faɗi, sallallahu alaihi wasallam, shi bai faɗi. Ballantana kuma a ce sarakuna an kaje gaban su ya kai zaman da ake yi na sallah, ya saboda su ba a zama a miƙe kafa a gaban su, su ba a mun sallama, ko kai sallama ba su amsa, sai yan kaɗan daga cikinsu, balantana ka miƙa musu hannu. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Wanda ya fi su an miƙa masa hannu ya karɓa, ya miƙa hannu an karɓa, an masa sallama ya amsa. Ko akwai sarkin da ya kai manzon Allah? Ko akwai mai angon da ya kai manzon Allah? Ko akwai gwamnan da ya kai manzon Allah? Babu. Amma an yi masa, yayi sallama an amsa, ya miƙa hannu an miƙa masa, an yi masa sallama ya amsa, an miƙa masa hannu ya miƙa. To a matsayinka na musulmi, da waye kamata ka yi koyi? Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bala tana wani ka miƙa masa hannu ce kaga yan izala ko? In ka ce yan izala su miƙa hannu, manzan Allah ɗan izala ne? Amsa shine a'a. A'a, sunnan manzan Allah nake so ka dabbakantar. Kar ka ce wani yaron nan fa suna da rashin kunya ba. Wani mai sarauta, wani babban malami ya je wajensa, ya gayyaci malamin ya zo, akwai wani maganar da nasu a cikin sarakunoninmu na arewacin Najeriya. Malamin ya zo, kansa tsaye ya wuce cikin fadar da takalmi, bai kula dogaraye ba. Da ya je ya miƙa hannu masarki, ya ce assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam. Ba zai miƙa bai miƙa masa, ya ce wata Mahmud Gumi ya koya muku rashin kunya ko? Wai ka je miƙa hannun a gurin sama rashin kunya ne? Sunna annabi kana ce mashi rashin kunya? Sunna annabi. Kai ma kana sauraron karatu, Allah zai kaddara ka zama gwamna in Allah ga dama, ka zama shugaban kasa, in an miƙa maka hannu miƙa. Eh, Allah zai iya. Yanzu ba mamaki a yanda muke tare da iya samu akwai zai zama shugaban kasa, akwai wanda zai zama gwamna, ba maki akwai wanda zai iya zama mai anguwa, ba maki akwai wanda zai iya zama sarki. To yanzu kaji in an zo ba a miƙa maka wuce, miƙo hannunka. Malam Idris Abdulaziz yana ta da suka je wajen sarkin musulmi, sun je akan rikicin Bello Yabo. Zai ce ya kamata kafin mu isa wajen Bello Yabo mu je wajen sarkin musulmi. Suka je sarkin musulmi suka zauna. Da sarkin musulmi ya zo, sai kowa ya tashi, sai su malai da suka ƙi tashi. Sai ga kamar alamar ran sarkin musulmi ya ɓaci. Malai da kansa yake faɗi, ya ce suka ga kamar alamar ran sarkin musulmi ya ɓaci, ya ce mai martaba sarki, na ga kamar alamar ranka ya ɓaci, saboda ka zo wasu tashi maka, mu ba mu tashi maka ba. To ka sani mai martaba, ba rashin kunya ba ne, ba mun walakanta ka ba ne, manzan Allah ne ya hana a tashi don girmama wani. Kaga ba shikenan an gama ba. Malam zai ci tun daga wani lokaci sai sarkin musulmi suke fuskansa. Kaga me, ba mamaki akwai yan kanzakin da suke kansu ce a ai wannan marashi kunya ne, ba su girmama masu mulki sarakai. Kana da daman da zaka faɗa faɗa, ka isa da sakonka. Wallahi mafiya yawansu ba sani ba, don mafiya yawansu wasu daga cikinsu iliminsu bai kai gaba, sun yarda da wasu malaman ne kuma sun faɗa musu abu sabanin haka. Allah ya samu dace. Sai manzo Allah tsaya ci Allah tabbata gare shi ta attaqwa hahuna, tsoron Allah anan yake. Manzo Allah sake ce attaqwa hahuna, tsoron Allah anan yake. Wa yushiri ila sadrihi, sai manzo Allah ya nuna kirjinsa. Sai manzo Allah ce bi hasbi imri'in min sharri, mutum ya kai ƙwarewa wajen iya sharri. Manzo Allah ce an yi haƙir a hahu muslim, ya walakanta ɗan uwansa musulmi, ya ƙasƙanta da ɗan uwansa musulmi. Manzo Allah ce kullu muslimin alal muslimin haramun damu, dukkan musulmi ga ɗan uwansa musulmi haramun ne zubar da jinin shi. Ya haramun ne zubar da jinin shi. Mu duba mu ga abin da bandit suke yi da kidnappers, musulmi ne ƴan uwanmu.
Amma suna zubar da jinin 'yan uwansu musulmi. Ya gama ji tsoron Allah, cewa manzon Allah ya ce musulmi haramun ne zubar da jinin ɗan uwansa. Kullu musulmin, manzon Allah ce dukkan musulmi, alal muslim, akan ɗan uwansa musulmi, haramun damuhu, haramun ne zubar da jinin shi. Manzon Allah ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce wa irduhu, haramun ne zubar da mutuncinsa. Ai akwai abin kaskanci a ce an raba ka da iyalanka, an ɗaure ka a daji, an keta maka mutuncinka. Manzo Allah ce haramun ne. Manzo Allah ce wa maluhu, haramun ne a ci dukiyansa da zalunci. Sai manzo Allah ce inna Allah la yanzuru ila ajsadikum, Allah ba ya duba irin kalan jikinku, baki ne ko fari, gajere ne ko dogo, Allah ba ya duba, Allah ba wanda yake dubawa ba. Sai manzo Allah ya ce wala ila suwarikum, ko irin yanayin halittanku. Sai manzo Allah ya ce wa a'malikum, da ayyukan da kuke aikatawa. Walakin yanzu ila qulubikum, sai dai Allah na duba zuciyanku ne. Aikin da kuka yi kun yi dan waye? Sallan da kuka yi kun yi dan waye? In kun yi dan Allah ne, to za ku samu lada. In ka yi don a ce kai ɗin nan ka iya sallah, kai ɗin nan kaza ne, kai ɗin nan kaza ne, ka yi don aibe ka, ba lada. Wa ma umiru illa li ya'budullah ko mukhlisina lahu din. Allah bai umurci kowa ba, mutum da aljan, face a bauta ma Allah shi kadai. Mala ya ce wa fi riwayatin, a wani riwaya, la tahassadu, kar ku rinka hasada ma junanku, wala tabagadu, kar ku ki junanku, wala ta jassasu, kar ku rinka binciken shari ma ƴan uwanku, wala tahassasu, kar ku rinka binciken alkhairin da bai shafe ku ba game da junanku, wala tanajashu, kar ku rinka algus ma junanku, wa kunu ibadallahi ikhwana, bayin Allah su kasance ƴan uwanku. Musulmi dan uwan musulmi ne. Kar ya kasance kai abin da zaka ɓata rai ma dan uwanka musulmi, ko da kuwa wa'azi ne. Kar ka ce ai yawa ne ya ɓata mun rai, to bari in karɓi sifika dai ji ni. Wannan baka yi dan Allah ba, sai Allah ya walakanta ka. Kai ka faɗi gaskiyan tsakaninka da Allah, ko a kanka ya zo ka faɗi gaskiya. Wannan shi ne. Kuma idan an faɗi gaskiyan kaji ya shafe ka, kar ka yi tunanin mai wa'azin dan ya ganni a gaba ne ya faɗa don ki. A'a, bai ma san kana aikatawa ba. A'a, Alkur'ani ba abin da ya bari sai da Alkur'ani ya bayani. In ka ji an faɗi laifinka, abin da ake so gyara don a gudu a tsira tare. Shi ma mai wa'azin zai iya faɗan cewa kaza da kaza, shi ma ya shafe shi, wani ya sani kuma zai ce malam yau yayi wa'azi makansa, ko ba samun haka? Ta ce malam yayi wa'azi makansa. Ina fatan mun fahimta. Kada ka yi tunanin kuma shi wanda yake wa'azin, a'a, daga samansa har kasansa a wanke ki. A'a, a'a, in ma ka yi tunanin haka, ka yi kuskure. In kana ga matsala ne kake fama da shi a gidanka, mai wa'azin shi ma ba maki irin matsalansa, in ka ji matsalansa ya bi naka. Kowa da irin damuwansa, babu wanda daga samansa har kasansa a wanke. In ka ji an faɗi laifi ya shafe ka, to ka gyara ne. Sai sa wa'azi ma ba kama suna. In ka tsarkuto da kai ake yi, ba a kama suna a wa'azi. Amma ka ce yau malam da ne ke, to da kai ake yi kenan, tunda ba a kama sunanka ba. Wani malami ne yana wa'azi, shi yana wa'azi, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, kawai sai wani tashi ce yau malam ka ce da ni kake wa'azin nan mana kawai, yau majalisin ka ya tsaya a kaina ne kawai. A'a, shi Alkur'ani haka yake. Alkur'ani zai ba da labarin jiya, zai ba da labarin yau, Alkur'ani zai ba da labarin gobe. Don wanda ya aiko da Alkur'anin, wanda ya halicci mutane ne ya san halin mutanen. Allah ya samu dace. Malai ce wa fi riwayatin, a wani riwaya, la taqatu, kar ku wanke zumuncin junanku, wala tadabaru, kar ku juya ma junanku baya, wala ta bagadu, kar ku ki junanku, wala ta hasadu, kar ku rinka hasada ma junanku. Manzo Allah ce kunu ibadallahi ikhwana, bayan Allah su kasance ƴan uwanku. Inda aka ce wani bawan Allah ne, ka ji kana son sa, ko da ya saba maka a yare, ko da ya saba maka a gari.
Ka ji abin da ya same shi ya same ka. In na alkhairi ne ka ci kana masa munna, in na sharri ne ka ci kai ma ka damu. In kana da halin da zaka kawar masa da sharrin, ka kawar mushi. Wani kun ba ya taƙaito akan musulmi zalla ba, amma wanda ya fi cancanta kai masa ɗan uwanka musulmi. Ba kuma ana ce wanda ba ɗan uwanka musulmi ka masa sharri. A'a, wannan ba karantarwa addinin musulunci ba ne. Wanda ma ba musulmi ba, musulunci yana buƙatar ka masa alkhairi domin ya fahimci addinin musulunci addini ne gaskiya. Mala ya ce wa fi riwayatin, a wani riwaya, la tuhajiru, kar ku kaurace ma junanku, wala yabi ba'dukum ala bai ba'd. Sai manzo Allah ce kad ɗaya yayi ciniki ba in dan uwansa yana ciniki, yana cinikin saniya ne, ya taya 200,000, ko ka gan an sayar maka 250 ne da ka samu riba, to yanzu ka haƙura. Ai in an ce a aka ƙara, ya ce shi ba da iya ƙara ba, sai ka tambaye shi, wane ka fita ne? In ya ce maka bai fita ba, bar mushi ya gama cinikinsa. In ba zai iya ƙarawa ba, sai ka nemi izini a gurin shi, in ya fita ka shiga cinikin. Don Allah, inda muna yaka a kasuwancin mu, wani dai ki dan uwansa, wani kana fara ciniki yana Allah Allah ka ce kai baka yi, zai kawo ma kushi abin saboda ka ce kai baka so. Na taɓa ganin wani a kara, kai ɗan adam sai Allah. Malamin ya ce ɗan Najeriya halittar zama na musamman ne. Na taɓa ganin wani a karan shanu nan, ya zo wajen wannan mai saniya, ce nawa ne kuɗin saniya da inyamuri? Ya ce nawa ne kuɗin wannan saniya? A ce kaza ne. Sai ya ce ma inyamurin a siya, ya ce sai inyamurin ya ba da kuɗi. Ashe daman yana bin wa'innan mutane masu shanun, yana faɗa musu cewa to dan zo da mutumin da yake saya, mun yi ciniki, ina da percentage kaza. Ashe dai zo ya tambaye su nawa ne farashin saniya kaza, nawa ne farashin saniya kaza, nawa ne farashin saniya kaza. Ya ce idan an siya kaza, to da ka cire mun nawa kaza. Bayan inyamuri ya gama sayan shanu, ya tara masa shanu, sauran ya zo ya haɗa masa kan shanu. Kawai da ya dawo wajen wani mai saniya ya ce to ba nawa. Ya ce masa a ni ba wani abin da zan baka, ni yanda ya saya ya bani kuɗin shi kenan. Sai ya koma ya je samu inyamurin ne ce saniyan da ka siya gurin wani tana yawan fitsari, wajen da za a kai ta ba za ta kai ba sai an yanka ta. Haka inyamurin ya ki, haka inyamurin ya ki saya. Ya mayar wa mai saniya ya karɓi kuɗin, ai wanda ya sai saniya ya karɓi kuɗin, sai ya ce tana yawan fitsari, ba za ta je wajen kaza ba, saboda mai wakilin da ya yarda da shi ya faɗa masa maganan ƙarya ne, kuma saboda fada ba shi. Wannan fa shine halin musulmi a yau. To ina idan da za ku haɗa baki da wanda ba musulmi ba ne? Kana sana'an katako ko kana sana'an kwanuka, kai kafinta ne, kana zuwa wajen inyamuri ka kawo masa kwastomi, ya ce to in na kawo maka ba kwanan nan bandir kaza ne, amma na san yadda zan yi dai yi kaza, to dan zo ka rufa santa cina. To kayi ma wanda ba musulmi ba, ka zo ka karɓi percentage ka, me zai ɗauka? Musulmai marasa kirki mutanen banza ne. In bai fahimci musulunci ba, sai ya ɗauka cewa haka halin musulmai, haka musulunci ya karantar. Mu duba mu ga halin musulmi kenan a yau. Da ka ga yau ina musulunci? Ba na taɓa ba mu labarin wani inyamuri. Inyamurin aboci ne ba. Inyamurin mu mun tashi mun samu, in ka je aikin haji kawai, ka je aikin haji ka dawo, to shi ya ɗauke ka musulmi ne, mutumin kirki. Ya ce har ya je ɗakin Allah, ya iya cire kuɗinsa ya je ɗakin Allah, mutumin kirki ne. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, aka samu ɓata garin musulmai wanda suka je aikin haji, ya zo ya karɓi bashinsa, ya zo ya karɓi bashin kusa, ya karɓi bashin kaza, ya hana shi. Da muka je da wani zai siya ba gurinsa, ya ba da kuɗin, sauran kuɗi ya rage, sai ce masa insha Allah zan kawo maka. Abin mamaki, inyamurin ya ce wane inda insha Allah na cika shagon nan da ya cika. Me yake gwada maka wannan? Musulmi ya lalace. Kuma duk wanda a matsayinsa na musulmi ya yi sanadin da ya toshe wani bai fahimci addinin musulunci ba saboda shi azzalimi ne, to ya tanadar mu abin da ya je faɗa ma Allah ranar gobe. E, in ka cuci wani wanda ba musulmi bai ɗauka musulunci haka yake, bai fahimci musulunci ba, to tare da abin da zaka je ka faɗa ma Allah. Kuma mafiya yawa a kasuwannin mu haka yake. A shekarun baya akwai kasuwannin da ba musulma ba in ta kawo, Hatsi kawai za ta miƙa wa mai hatsin ne da ce in ka gama auna ina dawowa. Zai yi awun da ya ga dama. Har suka gane musulmai suna cutansu, in sun kawo da kansu da su aunar da abunsu. A aunarwan ma musulman musulmai sun cuce su, awu ne za a yi awun ha'inci da a tallafe abun da hannu biyu, kai kuma in ya zo ba fa tallafewa da hannu ɗaya ma, sai ya sa yatsa a cikin murin ya auna maka, da yake shi babban azalimi ne. Wannan kuskure ne, kuma ranar tashin alkiyama sai an kawo. Da haka mu sani Allah ba zai yafe maka ba duk ha'incin da ka yi, sai irin wanda ka zalunta ya yafe maka, kuma shi ba zai yafe maka ban kuma haɗu a gaban Allah sai in ya gan shi aljanna. Kuma a rannan babu naira babu sirai, a sallanka da azuminka ne da a biya shi. Don haka ni iya bakin ƙoƙarin mu wanye da kowa lafiya. Rawahu Muslim. Malai ce Imam Muslim ya rawaito fi kulli hazihi riwayat, dukkan wa'annan riwayoyi. Warawal Buhari akthara, amma mafiya yawa Imamul Bukhari ne ya rawaito mafiya yawan wa'annan riwayoyi din. Shine hadisi na ƙarshe ko akwai wani hadisi? Na'am. Wa ibn Mas'udin, haka ne? Haka ne go? Na'am. Na'am, wa an Muawiya radiyallahu ta'ala an karbo hadisi daga gurin Muawiya bin Abi Sufyan, Allah shi kara masa yadda, kala ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah cewa innaka in tattaba'ta auratul muslimin afsadatuhum, in kana bibiyan sirrin yan uwanka musulmi zaka ba da tsakaninsu, aw kidda an tufsidun, ko kuma kana dabda ka bata tsakaninka da su ko kuma tsakaninsu. Kar ka zama mai bibiyan halayen mutane, ba ruwanka. Ko ka ga mutum yana rikici da matansa, ba ruwanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ga mutum suna faɗa da matansa, kar ka tambaye don me yasa, ja bakinka ka yi shiru. In an kawo maka ƙara ka yi sulhu, ba shari'a ba. Amma da ga da damu mu da ga mutum yana zai ce kai ai gidan wannan ma ba zama lafiya, kullum matansa rikici, me damuwanka? Mara ta zo wucewa ce ai wannan matan wace ne, me damuwanka? Menene damuwanka? Kuma mafiya yawa daga wasu ba mu ba su haka, sai mu majalisosin mu ya cika da haka, abin ma ya tsallake kan maza ya koma kan mata. Manzo Allah bauta ne yana zaune kawai sai manzo sai sabai suka ji wani wari, sai manzo Allah ya ce wannan warin waɗanda suke yi da mutane ne. Don haka mu yi ƙoƙari wajen kiyaye irin waɗannan munanan ɗabi'u ɗin. Mutum baya zama wa mutumin kirki sai ya iya bakin ƙoƙari wajen kiyaye irin wannan. Amma kana tsoma bakinka a cikin abin da bai shafe ka ba, to da ka zama mutumin banza. Allah shi kare mu. Malaci hadisun hasanun sahihun, hadisun sahihun, hadisi na ingantacce. Rawahu Abu Daud, Abu Daud ya rawaito hadisin bi isnadin sahihin, da isnadi ingantacce. Sai hadisi na uku, wanda shine hadisi na 1573. Wa ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu annahu utiya bi rajulin faqila lahu hadha fulan yatiru lihiyatahu bil hamd. Wane an zo wajen manzo Allah da wani mutum, sai aka ce ai wannan mutumin da kaga yana cika gemunsa da giya. Faƙala sai ya ce inna haƙan na an tajassusi. An zo wajen Abdullahi dan Mas'ud ne da wani mutumi, sai aka bar cewa mutumin nan mai yawan shan giya ne. Sai shi Abdullahi dan Mas'ud ya ce mu an hana mu bincike na sharri ga mutum, binciken kwakwaf, tunda ba kun kama shi da shaidu ba ne, yanzu bakinsa babu giyan, to ku ja bakin ku yi shiru, tunda bai bayyana kun kama shi da shaidu ba. Kai ma ka gan shi yana wani abin da bai dace ba, ja bakin ka kai shiru. In nasiya ne yi masa nasiya, in ba za ka yi masa nasiya ba yi shiru. Amma ka je ka gan shi yana aikata wani aiki, ka zo ka kama yaɗa shi a cikin mutane, wannan kuskure ne. Ya ce mu an hana mu game da binciken kwakwabo, walakin in ya tsara laka shay'un na akuza bi, in wani abu ya bayyana maka to mu sai mu kama shi. Bi ma'ana an ka gan shi yana shan giya to sai mu kama shi.
Ko ga alamun giya bakin, sai mu kama shi. Amma ka ce wani nan mai yawan shan giya ne, wani nan misali mai neman mata ne, wani nan mai kaza ne, ka kama shi da wata? In ka ce wani nan mazinaci ne, to yanzu ba abin da zai baranta da kai shine ka kawo shaidu guda huɗu. Eh, abin da zai baranta da kai, ka kawo shaidu guda huɗu, ko kuma kowane shaidan ya tabbatar da ya gan shi da ita kamar masayi a cikin kuratan du. To kana da wannan shaidan? In baka da shi, me yasa na ce masa mazinaci? In baka da shi, me yasa na ce mata mazinaciya? Kaga duk irin wa'annan maganganun yana nan yana yawo a bakin mu, sai wanda Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye mu. Wannan hadisi malam ya ce hadisun hasanun sahihun, rawahu Abu Dawud bi isnadin ala shart al-Bukhari wa Muslim. Wannan hadisi mai kyau ne ingantacce, Abu Dawud ya rawaito hadisin da sanadi a sharadin Bukhari da Muslim. Wannan shine hadisi na ƙarshe ko? Abinda na faɗa na daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren, ina buƙatar gyara. Inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بكيد فكره يا رب العالمين، يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. وسبحانك اللهم وبحمدك.